Na jam'iyyar PDP reshen jihar Jigawa, kuma jagoran jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Haɗeja, Alhaji Muhammadu na Bakin Dogo. A tare da shi akwai mai girma mataimakin ma'ajin jam'iyyar PDP na jihar Jigawa, Alhaji Abubakar Ɗan Yara Mai Walda. A tare da shi akwai mai girma PRO na wannan shiya ta Haɗeja, Alhaji Abubakar Gallau Kirika Sama. A tare da shi akwai mai girma sakataren jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Haɗeja, Alhaji Musa Suleiman na Sambo. A tare da shi akwai sauran shugabanni a matakin local government da shugabannin mazaɓu da iyayen jam'iyyar PDP a matakin ƙaramar hukuma da matasa, mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau wannan rana, Allah ya kawo mu wannan rana ta yau a Yayari, rana ce ta farin ciki mai ɗimbin alfahari, wadda za mu wanke mutum 250 aƙalla waɗanda suka canja sheƙa daga jam'iyyar APC suka dawo jam'iyyar PDP. Muna roƙar Allah, wannan dawowa taku, alkhairin da yake cikin wannan tafiyar tamu, Ubangiji Allah yi tarayya mu da ku a ciki. Saɓanin jam'iyyar APC, wadda duk wahalar da ta yi ba ta kallonka, ba ta tunaninka, wata jam'iyya ce ta wasu 'yan tsirari. Da farko muna roƙar Allah, dukkan wanda ya dawo wannan tafiya a yau da mu da muke yin ta, wallahi a guri na, matsayina na shugaban jam'iyyar PDP, sun zama uwa ɗaya uba ɗaya, mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Duk abin da za mu yi, za mu yi da ku in Allah ya yarda, ba gudu ba ja da baya. Dama wannan aiki na ku ne matasa, kuka yi wa kanku ka sassaɓa, kuka tafi ku taimaki abin da ba zai taimake ku ba, abin da isa mu a sauƙin rayuwa ya kai mu kuncin rayuwa. Muna tawassali da kyawawan ayyukanmu, Allah ya ji tausayinmu, ya canza mana wa'annan azzaluman mutane da suke niƙa mu, suna niƙa mu, ba mu san inda za mu ba, su ba mu san inda za su ba. Ubangiji Allah ka canza mana su. Zaɓe da muke tunkara na 23, Allah ka bai wa jam'iyyar PDP nasara tun daga matakin kansila zuwa shugaban ƙasa. Allah, in ka ba mu nasara, Allah ba za mu iya ba. Allah kar ka bar mu da iyawar mu, Allah ka iya mana. Abin da yasa suka samu matsala, sun ce sun iya, kuma duk duniya wallahi babu wanda ya iya sai Allah. Allah, ba mu iya ba, Allah ka iya mana. Allah ka ji tausayin mu, ka yaye mana kuncin rayuwar da ake ciki ko kai. Talaka ya shiga uku a halin yau a Najeriya wallahi. Ka samu abinci tiya a ₦300, 250, shinkafa ita ce abincin da aka fi ci, ta koma ₦1,200, kuma mai ƙaramin ƙarfi baya samun ₦1,200. Allah, muna tawassali da kyakkyawan ayyukanmu, Allah ka canja mana daga wannan kunci ka kawo mu sauƙi. Allah ka sa sauƙin ya fito a sanadiyar mulkin jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya. Za mu yi amfani da wannan dama mu ƙaddamar da wayannan matasa, kuma mu muku fatan alkhairi kamar yadda kuka shigo wannan jam'iyya tamu lafiya. Ubangiji Allah ya zauna da mu da ku lafiya. Alkhairin da yake ciki, Allah yi tarayya ya amfanar da mu, mu da ku gaba ɗaya. Sakamakon kun yi yawa, ba za mu iya ɗaga hannunku gaba ɗaya ba, amma za mu yi amfani da wakilci na shugabanninku, mu ɗan kirawo ko mutum biyu ko uku a ɗaga hannunsu su yi bayani a madadin ku da kuka shigo gaba ɗayanku. Wannan shine abin da za mu yi in Allah ya yarda. Ina mai girma sakataren wannan mazaɓa? Sai ka kirawo mana ko guda uku daga cikin jagorori ko guda biyar. Yau wala sai a ba su kati. Ina shugaban mazaɓar yake? Shugaban mazaɓa iso. Kowace jam'iyya tana da tsarinta. Mu jam'iyyar PDP tsarinta shugaban mazaɓa ne yake karɓar ka, shi yake baka kati. Komi muna yin sa kan a kirawo mana shugaban mazaɓa iso, waɗanda suka shigo ɗin nan ya ba su kati a gaban duniya, kowa i gani ya ga abin da muke yi a yau ɗin nan. Shugaban mazaɓa, bismillah. Ina Muhammad Ibrahim Anas? Muhammad Ibrahim Anas. Kawo na APC.
Ka zo da na APC ka yaga ya ka kona ido.
Yaga
ake. Yaga ake. Yaga gaban kowa. Sai ka yago.
Yaudara, ta jam'iyyar aminci. Wannan shine Abubakar Amir da ya canza sheka daga APC, yana daga cikin jagorori, ya yaga katinsa na APC, ya karɓi katin jam'iyyar PDP. Ina Ahmed Usman? Shi ma yana daga cikin jagorori nasu, sai karɓi katin jam'iyyar PDP, ya yaga katinsa na APC. Bismillah.
Na PDP,
Ina Ibrahim Suleiman? Suleiman Ibrahim. Suleiman Ibrahim.
Wani ya shigo in baya nan.
To, bismillah, Muhammad Suleiman Ibrahim, ga katin sa nan zai karɓa na jam'iyyar PDP. Yawa, wannan shine katin sa na APC a da. Wannan shine ya yaga shi, ya karɓi katin jam'iyyar PDP, ya karɓi katin jam'iyyar PDP. Alhamdulillah. Akwai dattijo Muhammad Hamza, Muhammad Hamza ya taso a bashi katinsa domin ya canza sheka daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP. Darakta, muna ma fatan alkhairi, Allah ya kawo babban rabo kamar yadda ka shigo wannan jam'iyya. Ubangiji Allah ya amfana da mu tare da kai gaba ɗaya. Shi kenan, yanzu daga cikin wa'anda aka karɓa za mu kirayi jagororin su guda biyu, za su ɗan mana bayani a taƙaice sakamakon lokaci ba zai kula ba sa mutane da yawa ba, amma mun samu wakilcin mutum biyu da bayani daga shi ne.
Alo, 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 to da Allah muna roƙon kowa ya buɗa.
Da farko, dalilin abin da ya sa muka fita daga jam'iyyar APC muka dawo jam'iyya mafi alkhairi farin gida, wato PDP, abu ne muhimmi wanda a sakamakon alƙawarruka da aka yi mana na rayuwa, wanda kuma wannan alƙawarruka su ne suka shafi rayuwarmu, sannan kuma su ne gundarin rayuwar kowane ɗan adam. To shi a cikin yadda halin rayuwa yake, ya kamata a ce babba, duk yadda ya kasance babba, idan ya ɗauka matashi ko yaro alƙawari, to ya kasance ya cika mai. To mu kuma lokacin da muke wancan yanayi, to har ga Allah duka abubuwan da aka kama mana duka ba wanda ya tabbata a ciki. To me amfanin abin da za ka kasance kana yi a cikin rayuwa ba shi da riba? To sai muka ga mu a madadin matasa, kowace unguwa dama tun a wancan muna riƙe da wasu mukamai na shugabannin matasa, kamar yadda aka yi na Dubantu, ga abokinmu Usaini shine shugaban matasa na yankin. Haka nan a nan yankin Yayari, ni Anas Muhammad Ibrahim ni ne shugaban matasa na wannan yanki a wannan jam'iyya ta APC. Wanda a yanzu sai muka zauna muka samar wa kanmu mafita domin mu canja sheka daga wannan gida wanda ake cutar da mu, ake son mu dawo bayi, ko ma in ce mun zama bayi a wannan lokaci. A yanzu kuma muka dawo za a 'yanta mu. Kuma a yanzu halin da ke tabbatar muku mun 'yantu, don mu yanzu 'yantattun bayi ne. Domin a yanzu dalilin da ya sa har ga Allah muka fita daga wannan jam'iyya shine gashi kamar yadda zan zayyano, wanda kuma kowa ya san dalilin rashin waɗannan abubuwa da zan zayyano shine rugujewar kowace rayuwa tsakanin matashi da tsoho. Na farko, an mana alƙawari za a samar mana da tsaro, to har yanzu tsaro ina tunanin alamu alamun sa ma babu. Saboda duk wanda zai hau mota a yanzu, ko ba mota ba ko a kafa, ba ka tunani idan ka fita za ka dawo. Musamman a ce daga Kano za ka je Sokoto, ko daga Haɗeja za ka je Kano, kana tsoron ya ne a hanya za ta kasance, kana gida ma za a iya zuwa a ɗauke ka, a ƙwawushe ka, a ce sai ka ba da kuɗi. Sannan an ce za a samar mana da aikin yi ga matasa, to duka babu wani aikin yi da muka ga an samar wa matasa. Kuma rashin aikin yi ga matasa babbar illa ne.
Shi yasa za ka ga matashi yau an ba shi kuɗi ya je ya kashe wannan, yau ya je ya yi wannan, duka abubuwa da na rashin tarbiyya, ba abin da za ka samu ga matashi ba idan ba da aikin yi. Sannan na farko an ce za a samar da lafiya, shi ma a cikin har ga Allah ba mu ga abubuwan da aka samar ga ɓangaren lafiya ba. Wasu ma a dalilin rashin wannan careless ko kuma a dalilin wannan careless da aka samu na gwamnati, za a ga da mata da ƙannenmu ana samu kuma da wani kayan lafiya.
In kuna rufe ta mai
Sai a samar mana ilimi, to kwata-kwata ilimi har yanzu bai samu a jihar Jigawa ba, saboda haka kawai ma ganin idon ku na ga an shiga hutu wanda ba ma ba shi da sana'a ce za a tallafa gajiyayyu, shi ma a cikin wannan babu ala. To wannan shi ne dalilin fitarwa daga wannan, kuma insha Allah a yanzu mun yi komi da komi da ikon lillahi mun shigo wannan farar jiha, sannan kuma farin gida wanda za a alkinta rayuwar mu, wanda insha Allah wannan magana yake a madadin matasa na Yayari kuma da ma sauran matasa na ko'ina. Da ikon lillahi mun shigo PDP babu alamar ja baya, kuma matasa sun suka ɗaura wannan gwamnati dawa, kuma ikon lillahi yanzu mun za mu sake hamɓarar da ikon Allah. Alhamdulillah rabbil alamin. Masha Allah.
A wakilci na biyu na waɗannan matasa da suka bar jam'iyyar APC suka dawo PDP, ga ɗaya daga ciki. Bismillah.
Assalamu alaikum. Muna so a ɗan buɗa mana fili domin mu yi jawabi. Ko Allah a ɗan buɗe fili. Muna so kowa da kowa da Allah a ɗan buɗa mana fili. Ya buɗe fili kowa ya saboda da farko assalamu alaikum, sunana Alhaji Hussein wanda aka fi sani Tajirin, shugaban matasa na wanda yake wakiltar mazaɓar Dubantuwa. To, ina fara gaida kakanmu, jagoranmu, uban tafiyarmu, mai share mana kuka, Alhaji Muhammad na bakin dogo. To, muna gaida na biyu Alhaji Dan Yaro mai wanda shi ma wakilinsa. Sannan muka gaida kuma ubanmu wanda shine shugaban jam'iyya na PDP, Alhaji Adamu Uwace. Da manya-manyan baƙi, muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, yadda kowa ya zo lafiya, Ubangiji Allah mai da kowa gida lafiya. To, a takaitan takaicewa, tun daga yanzu dai za ku tabbatar tafiya ta sauya, kuma matasa sun sauya, kuma a koda yaushe mu abin da muke fata mu samu sauyi mai kyau. To, tun daga yanzu za ku tabbatar da sauyin nan fa ya samu. Kuma abin da nake son ƙara nuna wa mutane da matasa da iyayenmu da tsofi da tijawa wanda suke ba mu shawarwari, kowa ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba, kuma kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. To, duk wani ɗan APC da ya zo ya yi ƙarya ko ya bori kunya, ba wanda mu san shi ba, kuma ƙarya yake wallahi. Kuma duk wani wanda zai zo ya yi daɗin baki kamar wanda aka wanka na yau, wallahi kar ku yarda da shi ya kafin a zo a muku daɗin baki aka zo aka samu. Kamar yadda nake jagoranta a wakili na jam'iyyar APC na matasa na zo na ɗaya ga baki ɗaya ba, saboda babu inda ba mu shiga ba lungu da sako a lokacin taro na jam'iyyar APC, kuma mu ne jagorar tafiyar tasu, kuma duk wanda suke tinkawa da shi ko suke kuri da shi, mu ne matasa, kuma da mu suke tafiya. To, don haka an yanka ta tashi. Da haka mu yanzu mun tattara ina mu ina mu, mun dawo jam'iyyar da za ta riƙe mu hannu biyu, jam'iyyar da za ta zo ta yi taro da muya, jam'iyyar da za ta share mana hawaye, ba jam'iyyar da za ta munafurce mu ba. Daman jam'iyyar APC ai mu muka kafa ta tun lokacin jam'iyyar CPC, aka zo aka yi haɗaka, aka zo aka ɗauko ACN, duba abin da mu sani ba. To sai dai a ba halak ɗin kunya. To amma kuma tunda abin ya zama haka, wallahi ba gudu ba ja da baya. Kuma da haka muna ƙara gaya wa matasa, kowa ya fito kwansa da kwarkwatarsa, mu zo mu goya wa jam'iyyar PDP baya. Dama a can ai ta yi mun gani, kuma an kula da lafiya, an kula da fannin tsaro, an kula da matasa, an kula da iyayenmu, an kula da yayyenmu, an kula da kowa da kowa. Don haka ni abin da zan ce muna godiya ga wanda ya zo. Ubangiji, yadda kowa ya zo lafiya, Ubangiji Allah ka da kowa da kowa gidansa.
Dr. Sule Lamido na shugaban ƙasar gobe.
Hello? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
A gyara mana.
Matasa dama a Najeriya kashi 70 na matasa su ne suka ɗaura APC a mulki tun daga sama har ƙasa.
Saboda haka dama Buhari ya yi wata magana, ya ce tunƙwal uwar daka. To saboda haka wannan magana da shi
Can ne fa.
Shi Baba Buhari ya yi cewa tunƙwal uwar daka, to ga tunƙwal ɗin, ga kuma dakan matasin, ai kun gani. Saboda haka a yanzu kun ga tunƙwal ɗin, an kwala muku bulala, an kwala muku a muciya, an kwala muku tabarya a jam'iyyar APC. Saboda haka a yanzu a Najeriya, ba wai Haɗeja ba ko jihar Jigawa, a Najeriya gabaki ɗaya kaf, wannan abubuwan shi ake tun daga yanzu. Ana tururuwa, ana dawowa jam'iyyar PDP domin an yi ta gani. Kuma ɗan Yayari, ɗan mazaɓar Yayari a PDP, ba Haɗeja ba, a jihar Jigawa ma ya ciri tuta. Domin abin da ya sa na faɗa haka, a ƙarƙashin jagoranci ko shugabancin Dr. Sule Lamido CON, aka ɗauko ɗan mazaɓar Yayari matashi wanda ya fi kowa ƙanƙanta a wannan lokacin, aka endorsing ɗinsa a minista, shi ne Dr. Nura Muhammad. Lokacin da aka bayi minista, wallahi wallahi ya fi kowa ƙanƙanta shekaru, matashi ne ɗan uwanku. Saboda haka aka bayi minista na ƙasashen waje. Duk duniya ba inda yaron nan bai zaga ba, duk duniya ba inda ba san Dr. Nura ba, duk duniya ba inda bai je ya wakilci Najeriya akan abubuwan da ya taso a aikace na gwamnatin tarayyar Najeriya ba. Saboda haka a ɗan Yayari dai, ni na yi mamaki kamar da Ali ɗan Yayari faɗa a cewa yana jam'iyyar APC. Domin dalili, wani yaro ya magana yanzu ya ce su sun shiga APC ne domin abubuwan da aka gaya musu na wadata da walwala da menene kaza kaza da sauransu, sai ga ba haka ba ne. To APC dama gaskiyar magana an kafa ta ne akan yaudara da ƙazafi da sharri. An zo an yi yaudara babu iyaka, aka yaudari matasa, aka yaudari kowa da kowa a Najeriya. Domin a wannan lokacin 2015 sai ka ga matashi yana tsalle, yana ihu da tsintsiya dama da hagu a nisa, ya ce ai ni mazaɓar mu akwati 11 kowanne sai da jefa Baba Buhari. Suka dinga ihu. Kuma ɗan PDP a wannan lokacin shi ma matashi an yaudare shi gaba ɗaya, aka tara aka zaɓi jam'iyyar PD a APC a maganar yaudara. To alhamdulillah, a yanzu kun riga kun gane, kun farka daga barci, kun ga cewar wannan APC dama jam'iyya ce ta yaudara, jam'iyya ce ta ƙazafi, jam'iyya ce wadda ta ɗauki Najeriya a yanzu ta jefa ta cikin kunci da wahalar rayuwa. Kuma a yanzu abun kunya irin na APC, a satin nan kowa ya ji shugaban ƙasa Buhari yana cewa ai yanzu matasa gwamnati na zan sa su kowane irin kwamiti, za a sa matasa. Shekara 7 baya duk bai sa ba, sai a yanzu kafin zo ƙarshe. To wannan wata sabuwar yaudara ce aka fito da ita, cewar duk kwamitoci a federal government za a sa matasa, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Ta kunni na ce duk Najeriya kowa ji abin da ya faɗa wancan sati wanda ya wuce. To wannan wata sabuwar yaudara ce. Wallahi idan muka yi kuskure muka ce muka sake mai da APC a mulki, to sai illa masha. Ɗan Najeriya wallahi sai ya rasa inda ya sa kansa. A yanzu ma a Najeriya Baba Buhari ba ya ce ana sayar da man fetur naira 80, PDP azzaluma ce. Idan ya zama shugaban Najeriya zai sayar mana litar mai ƙasa da naira 50. Bai faɗa ba. Yanzu nawa ake sayar da man? Ya daga taliya ma, ya daga taliya. Ya ce banda zalunci na yan PDP, ana sai da Cikin na taliya ₦80, yanzu nawa ke sai da ita? Shinkafa ta wanda muke nomawa ana sai da ta 260 da 50 da 70. Buhari ya zo ya ce shinkafa wai ana sayar ɗan Najeriya kwano ɗaya 250 ko 60. Wannan zalunci ne. Yanzu nawa ake sai da kwano shinkafa? To ka gani? To saboda haka a yanzu ma sun fito da wata sabuwar yaudara. Sun fito da wata sabuwar yaudara, za su sake yaudara ku don ku masu kuri'a. To alhamdulillah, wannan abubuwan da kuke a yanzu shi ne zai nuna cewa lalle ba za ku karɓi wannan sabuwar yaudara da za su da ita ta zaɓen 2023 ba. Saboda ka kun tashi ga barci, kun farka. Dama ku kun kai jam'iyyar APC gaci, yanzu kun yi kukan kura, za ku tunkuɗe ta ta ba ku jefa ta ruwan teku har abadan abada. An daina cin moriyar APC a Najeriya in Allah ya yarda. Assalamu alaikum.
A ba tare da bata lokaci ba, a nan muka kawo ƙarshen gudanar da dukkan wannan abin da ya tara mu a wannan wuri. Za mu buƙaci algaba ta Malam Lawan Usman Iya ya zo ya rufe mana taro da addu'a.
PDP! PDP! Power! Power! Allah ya yanta mu. Wanda ba su ƙara shigowa ba, jirgin Annabi Nuhu ne insha Allah. Yi salati 10 ga Annabi. Karanta alam nasara da ya dace dukkan abin da na alkhairi da muke nema Allah ka ba mu. Wannan gari namu da wanda yanki namu, Allah ƙara bunƙasa shi. Allah lafiya da aminci. Idza ja'a nasrullahi karanta falaki da nasi da kaɗe mana. Allah shar ma kalku shar nas ke zuwa a cika da fatiha, Allah amsa. Wannan jam'iyyar ta mu, Allah sa mu kafa gwamnati. Zaɓe da zai zo na gaba, Allah sa mu kafa gwamnati tun daga sama har ƙasa. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahman arrahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Allah saka kowa da alkhairi, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.